Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 21 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Ogan ne ya kalli Hamida ya ce, "Ke daga ina kike?" Hamida ta ce, "Yar asalin wani ƙauye ne da ke Adamawa, shine an yi biki na. Za a kai ni Kaduna gidan lelen fifi na. Ko ka san shi ne?" Dariya ta bawa mutumin, shi na zai san wani lele. Ya ce, "Daga yau a dinga bata abincin da muke ci da ruwa albarkacin ƙaunar yaro na da take yi." Hamida farin ciki ya kama ta, ba shiri ta taimaka ta miƙa wa matarsa hannu. Ta ce, "Miƙo min shi na taya ki reno." Matar tana farin ciki ta miƙa Hamida yaro wanda ya fara tsayuwa. Hamida tana masa rawa tana yaro ɗan kyakkyawa yana ta dariya. Hamida tsabar neman gindin zama yaron a hannunta yake yi ne. Duk 'yan ta'addan kowa uncle take kiransa. Shi kuma ogan nasu baban yaron Abba take kiransa. Shikenan ta sami yanci a cikin wajen, sai abin da ta ga dama take. Mutanen da ke wajen ma taimakon su take yi. Wanda ta ga yana wani hali sai ta taimaka mishi. Sai dai matsalar ɗaya, ba wanka. Ko za ka shekara 100 ba za ka yi wanka ba. Hamida ga baki ɗaya sun yi fitu-fitu, tsoro take yi makar ta fara period. Brush ma sai dai su balla abin bishiya su yi asuwaki ga masu tsafta kenan. Akwai wanda ya naɗe fuskarsa sai ɗan ido ɗaya tal ya fito da shi. Hamida sai ta kallon sa kamar ta san shi. Ta rasa waye har ta shiga kwana 5 cif a cikin dajin. Nabil kam sai addu'a, ya rame, damuwa ta mishi yawa. A hakan ma don koyaushe ya addu'a yake, shine ma yake samun ɗan sauƙi sauƙi. Kullum wayarsa tana kusa, jira yake kawai a kira shi a nemi kuɗi ko nawa ne zai biya. Hamida ma kullum a cikin addu'a take ba dare ba rana. Wanda fuskarsa yake a naɗe shine yasa a zo wajen Hamida ta ba da lambar mijinta. Za a sanar masa ya ba da kuɗi, wanda dama shine dalilin kamo ta. Ogon ya ce, "A'a, wannan sakinta za a yi, ba za mu karɓi kuɗi ba. Ta min abin da babu wanda ya taɓa yi, wato bata kyamaci ɗana ba." Mai naɗin fuska ya fara masifa, "Ai ba haka muka yi da kai ba. Mun riga mun yi kasafi, nawa za ka samu, ni ma nawa zan samu." Oga fusata yi, ba a nuna mishi yatsa. Nan take ogan ya miƙe tare da ba da umarnin a ladabtar da shi. Nan yara suka kama shi, shi ma aka ɗaure shi, suka fara jibgarsa kamar Allah ya aiko su. Ya ce, "Ku cire masa naɗin nan, yarinyar nan ta san waye. Mun daina rufa mashi asiri." Nan take suka fusge masa naɗin. Fuskar Shehu tica ɗin Hamida ta bayyana. Hamida ta ce, "Malam Shehu, kai ne dama ka sa a sato ni?" Ogan ya ce, "Faɗa mata gaskiya ko yanzu na sa a yanke min kanka." Nan take Shehu ya ce, "Wallahi ni dama sana'ata kenan. Tunda na ga Nabil yana son ki na sa a sace ki idan ya aure ki, saboda na san za mu samu kuɗi. Amma ainihin sana'ata kenan. Na kashe mutane da dama." Hamida ba ta yi mamaki ba, saboda yadda ta ga suna kashe mutane ba imani ba tausayi. Kafin kifta ido kawai karar bindiga ta ga bullet ta ko'ina dai a jikin Shehu aka juye mishi bullet ɗin ta. Nan take ce, "Gagarin ku nan." Ogan ya kalli Hamida ya ce, "Tafi gida." Hamida ta kalli gabas da yamma, ta wace hanya za ta bi, amma haka ta yi ta kanta ta dinga uban gudu a dajin nan. Duk uban gajiyar da ke tare da ita ba ta ji ko hutawa ba ta tsayawa yi a dajin ma. Tafiya take bata san inda take nufa ba tun safe har dare. Mayafinta da takalminta duk ta watsar da su. Wasu wasa har gari ya waye bata hango titi ba. Sai ta fashe da kuka. Kafafuwanta duk sun kumbura, ta ji ciwuka a kafafuwanta. Faduwa ta yi a gindin wata bishiya, ba gida gaba ba gida baya. Ga yunwa da kishirwa. Kwanciya ta tana kallon sama ta flat. Tana ta kuka tare da tsinewa Shehu. Ta daga hannu sama ta ce, "Ya Allah, ba dan halina ba, Allah ka nuna min hanyar da zan fita daga cikin dajin nan. Allah ka kawo min agajin wannan yunwa da kishirwa da suke nema su kashe ni. Ya Allah ka ciyar da ni." Mikewa ta yi da kyar take ta kafar ta, haka ta ci gaba da tafiya. Sai da ta sake yini yamma liki tana tafiya a cikin dajin. Sannan ta sake zama a wata bishiya tana hawaye tana da tare da kiran sunan Allah. Sai kuma ta koma kiran Lele tana yaya kyakkyawa. Tun tana yi ta koma babba da yaya Suleiman. Yunwa ta ci karfinta, ba za ta iya tashi ba. Tana kwancen ta ji wasu maganganu a kanta lokacin da ƙyar take iya gani dishi-dishi. Ta ga wasu mafarauta su biyu da kayan harbin su.
A hankali ta ce, ku taimaka min, sace na aka yi daga garinmu. Allah ne kuma ya kuɓutar da ni. Ku bani ruwa zan sha don Allah. Wani a ciki ne ya tausaya mata ya ce, ai kin kusa bakin titi ma. Tashi ga ruwan. Hannunta na rawa ta karɓi robar ruwan da ya miƙo mata ta shanye tas. Ɗayan ma ya bata tashi robar ta karɓa ta shanye. Wani a ciki ne ya zaro fura a cikin leda da ya guzuri da ita ya miƙa wa Hamida ta karɓa. Tunda ta kafa kai a ledar sai da ta shanye tas. Duk yawanta bata rage ba. Ta ce, bawan Allah, ba zan muku kara ba. Yunwa ce nake ji shi yasa na shanye. Ta jefar da leda sannan ta koma ta kwanta. Sai da ta huta sosai ta ji ƙarfi a jikinta ta miƙe. Ta ce, ku nuna min hanya. Na ji garau yanzu, na gode. Wayyo Allah na, ai na ga duniya. Suka ce mu je sai mu saki a motar garinku. Ta ce na gode, suka tafi ga baki ɗayansu. Ta ce amma dan Allah idan akwai waya a wajen ku zan kira mijina in ce na kuɓuta. Ɗayan ya ce ki bari mu isa bakin titi sai a kira shi. Ta ce to. Suna tafiya tana ba su labarin komai. Ba su daɗe ba sai ga su a gefen babban titi. Hamida murna kamar za ta yi mi. Ita ce a gaba tana tafiya zungui-zungui. Sannan suka zaro waya ta karɓa tana murmushi. Ta saka lambar Nabil. Ta kira. Lokacin Nabil yana kwance yana tunanin Hamida, ya ji wayar shi na ƙara. Tunanin shi jami'an tsaro ne, da sauri ya ɗaga. Hamida tana jin muryarsa ya sallama, ta kyalkyale da dariya kamar yana ganin ta. Ta ce Lele, fifin ka ce na fito, Allah ya kuɓutar da ni, ka gani za a sani a motar gidanmu. Sai kuma ta saki wata irin buɗa ta ce gani nan a bakin titi, ka ji ƙarar motoci. Ta sake tuntsirewa da dariya tana murna. Nabil ma har wani ɗan ihu ya saki ya ce yau yau zan zo garin, zan bi jirgi, ga mu nan zuwa. Su da Hamida dariya take ba su, ba takalmi ba mayafi. Aka suka sa ta a mota suka biya kuɗin motar. Ɗan kunnen gwal ɗinta mai tsada da Lele siya mata, shi ta cire a kunnenta ta miƙa mafarautan. Ta ce gashi ku siyar, na ba ku kyauta saboda taimakon da kuka yi min. In karɓa suka yi, Hamida ta turgo daga motar bus tana roƙon su, da ƙyar suka karɓa saboda sun ga fasinja suna jiranta. Hamida motar sai taya ta murna suke, tana ba su labari kuwa ana ta mamakin taɓarɓarewar al'umma. Haka yanzu ake yi, makwabci ko ɗan uwa sai kaga da shi za a haɗa baki a cuci mutum, sai ya gama sanin sirrinka, ashe shi ma abin da yake yi kenan. Nabil kuwa sanar da mutanen gida yake yi, yan uwa da abokan arziki ana ta taya shi murna. Ammar ne da Mimi sai kuma Afa da Nabil su ne suka hau jirgi zuwa Adamawa. Can dangin Hamida ana ta murna ta bayyana, tana zuwa wanka ta fara yi, sai da ta cika botiki 5 ta kai ban ɗaki. Kamar za ta cire kafarta daga gasa kanta ta fes, dama Allah ya sa bata sha wata wahala sosai ba a hannunsu. Wahalar ta ɗaya wannan tafiyar da ta yi a daji, gabaki ɗaya kafafuwanta a kumbure suke. Bata da kayan da za ta sa a cikin gidan, duk an tafi da su gidan mijinta. Sai t-shirt ɗin Ummi ta zaɓa a ƙarama ta saka, ta ɗaura zanin atamfar Ummi, ta saka wata sabuwar hula da Ummi ke sayarwa a nan ƙauyen nasu, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Sallolinta ta rama, ana ta zuwa ta yasa murna, ko abinci bata samu ta ci ba saboda mutanen da ke tururuwa, yan uwa da abokan arziki. Karfe 5 su Nabil suka iso, lokacin Hamida ta saka abinci a gaba, shinkafa da miya, ga salad ɗinta a wani ƙaton plate. An cika shi kai ka rantse mutum uku ne za su ci. Wai saboda daɗewar da ta bata ci abinci ba ta sa aka kawo mata wannan abincin da yawa. Fiye wata a gaban ta leda guda mai sanyi. Babba ya siyo mata wasu jelar kifi soyayye ta ɗora a saman abincinta. Hannayenta ta wanke ta zauna ta fara ci kenan ta ji muryar su Mimi. Da sauri ta wani ware murya ta amsa sallamar su. Wai dan Haji ta dawo fa da gaskiya. Har Abba sun shigo ga baki ɗayan su. Falon Hamida ta bari da sauri ta fada tsohon ɗakinta. Wai ka ga kalar abincinta da shegen yawa. Mayafi ta yafa ta fito da farin ciki ta durƙusa. Suka gaisa da Abba, ta saci kallon Nabil. Suka haɗa ido, ita yake ta kallo. Zanin ya mata kyau da rigar. Da yake kayan ba nata ba ne. Sigina ta masa da ido ya saki murmushi ya fa ce Hamida kun sha fama. An Hamida ta ba su labarin komai suka dinga mamaki wai Shehu ne ma. Akwai kalli Nabil ya ce kaga abin da nake faɗa maka, shi yasa na hana ka kama Dr. Ahmad, da yanzu mun ji kunya, wanda baka zato shi ya aikata maka abin. Kaga dai Shehu ya damu da shi, an manta ma da shafinsa.
Ashe yana cikin 'yan ta'adda ba a sani ba. Mimi ta ce mugu bai da kama, ai wallahi gashi nan dai a fuska kamar mutumin arziki. Amma kalli dan Allah abin da ya jawo mana. Gashi na ai rayuwarsa ta ƙare, dama dubinsa ce ta cika ta hanyar Hamida. Sanadiyar kamatan da ya suna ta zancen da Ummi da Babba yanda labarin ya kasance. Hamida bedroom ta koma ta fara cin abincinsa. Sai Ummi ce ta ce je ka wajen ta mana. Ai dama kaɗan yake jira, ya miƙe ya shige bedroom ɗin. Ko ina na ɗakin tsaf yake, sai kamshin turaren wuta yake. Tana ƙasa a zaune ta haɗa shinkafarta da kifi tana ci. Shi dariya ma ta bashi yadda take ci kamar za ta haɗa da hannunta. Cewa ya ba bismillah fifi. Hamida ce ta kalle shi tana murmushi ta ce ban da hayyaci na ba ne, zo mu ci. To idan mun cinye sai a karo wani. Rabon da ya ci abincin kirki tun da aka sace Hamida. Sallaya ta shimfiɗa masa akan tiles ɗin da Babba ya yi musu babu daɗewa, domin an gyara gidan sosai, ba su da makusa, tun asali gidansu mai kyau ne. Zama Nabil spoon ɗin da ta ajiye a gefe ya ɗauka, sai kuma ya hau kallon ta ya kasa cin abincin domin ta yi mishi kyau. Hamida ce ta tsaya da cin abincin ta shiga tambayar sa mene na yi muni ko ya za a yi, sai haƙuri, dama abin da nake ta jin tsoro kenan, kar ɗan haske na ya dishe. Dama ya abin yake, mazan yanzu kun fi so ku ga mace ta kashe titi da haske. To ni kaga dama ba fara bace irin kalɗin nan, na sha wahala, dole haske na ya ragu. Amma ni sai na gama kamar hasken na da ɗan dama dama ko. Murmushi ya ba shiri ya ce kyau kika yi wallahi, ban taɓa ganin ki da zani single ba, sai ya miki kyau. Gashi kin ɗau riga singileti ta miki cif cif, masha Allah. Hamida ce ta ɗan yi murmushi ganin yadda ya kafe ta yana kallon ta. Kallonsa ta a karo na biyu ta ce ya aka yi dai, da alama da yanzu ka fara samun lafiya ko? Ya ce alhamdulillah, amma kin san sai nan da wata 5. Hamida ce ta ce wa ya ga ango? Dariya ya ce za ki san wa ya ga ango, na san me kike wa dariya. Hamida ce ta share shi ya fara cin abincinsa. Sai kallon shi take yi, ya ce ba na son gulma. Ki buɗe fuskar nan ki kalle ni sosai, sai wani kallo na kike yi kina sunkuyi da kai. Wallahi Lela, sajen nan naka ne da gemu na ga sun yi mini kyau. Dama kullum suna burge ni. Ke kika sani. Cewa ta yi dan matso da fuskar ka. Ya matso, ta sa hannu ta dan shafi gemun nashi, sai kuma ta sa dariya. Ke dai na ga lokacin da zaki daina shirme, to me hakan kika yi? Abincinsa ya ci gaba da ci, ta ce Lele, na sha mari fa a wajen oga. Kin faɗa wa Simimi nai. Lele ne ya ɓata rai tare da furta Allah ya isa miki. Hamida ta ce cewa ya faya sunana. Ai dai ka san na ce na canza suna ko? Nabil ya ce i. Ta ce sai na ce Shakira, kafin na rufe baki sai jin wani uban mari ne. Kai Lele, duk Adamawa na san ba za a sami mai iya marin wannan ogan ba. Sai da jiri ya kwashe ni, ba shiri na dawo Hamida ta. Nabil ne ya dariya ya ce maganin ki kenan. Kaga tuwon dusan masaran nan da na ci, kwana na ina zawo. Kaga kuwa wajen da ake ba haya? Tab. Wallahi ana tsaye a kanka da bindiga. Ni dai dabara nake yi, ko fitsari ne zan yi sai na yi yan dabaru. Nabila ce Allah ya sa dai ba kalle ki suka gama yi ba. Kafin ya karasa ta ce a'a, ai da dabara nake buɗe mazauni na. Tab, ya za a yi na bari a gani? Kai ni dai na ga duniya. Allah ya shirye ni. Gaskiya yanzu na koma ga Allah. Nabil yana ta dariya ta ce kai ka san kanka Lele, na shiryo fifinka ta nutsu. Da a baya ne ai da tuna a gaban safa zan baje zancen mazauni in ta yi. Amma ka kai kaɗai na faɗa, kai ɗin ma dan dai na taɓa ganin naka ne. Shi yasa nake iya faɗa maka. Nabil ne ya ce a'a, baki dai gani ba, sai nan gaba. Sharewa ta yi suka ci gaba da cin abincinsu. Ita take cire mai ƙayar tana sa mai a gaban shi, idan salad ya kare sai ta zuba mai. Suna ci tana mai hira. Sai da gama ne ta ce don Allah kalli kafata. Ya kalla ta ɗan tasa ya ce sorry. Ta ce ni dai ba na son sorry nan, sai na ga kamar ba a tausaya wa mutum ba. Sannu to, cewar Nabil. Ta ce yauwa, yanzu na san an yi mani sannu. Haka har suka gama cin abincin, ta ɗauka ta mayar da shi kicin. Fitowa suka yi waje. Su Mimi suna kasan bishiya suna cin abincinsu. Hamida ta ɗauko musu sabulu suka wanke hannun suka koma ɗaki suka ci gaba da hirarsu.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ayi saurare lafiya.